2019 kuna ba ku da ɗan majalisa ko ɗaya, ba ku da ɗan majalisar sanata ko ɗaya, amma kuka fito kuka ce kun ci zaɓe. To balantana mu da muke da kwamishinoni da MD MD da ciyamomi da SA SA da daraktoci. Haba, ai ya kamata al'umma ku tuna ba. Sannan mu fa muke da gwamnatin nan, misali duk wani harka ta mobilization da za mu yi wa al'umma mu muke da shi. Su kuke tunanin ba za mu ci zaɓe da shi ba?
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
Suna na Honorable Jamilu Salisu Zango, hadimi a gidan ciyaman na ƙaramar hukumar birni, Honorable Fa'iza Alfindiki. Al'umma yana kira da ku fito ranar 18 ga wata da ku yi zaɓe, ku zaɓi cancanta idan Allah ya kai mu ranar 18 ga wata. Muna kira da matasa da su fito kwansu da kwarkwatarsu, maza da mata, yara da manya, dattijai da kowa da kowa, da su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC. Dalili ku anan shine Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine wanda idan ka zaɓe shi baka komar da Kano, jihar Kano baya ba. Mutum ne wanda ya zo ya printing blueprint ɗin shi, ya faɗi irin ayyukan da zai wa jihar Kano na alkhairi, wanda idan 'yan kasuwa suka kalli irin ayyukan da ya ce zai musu na alkhairi, shi kansa abu ne wanda ya kamata al'umma su fito su zaɓe shi, su duba cancanta. Sannan yana kira da 'yan ƙaramar hukuma ta birnin Kano da su fito su zaɓi ɗan majalisar mu na ƙaramar hukumar birni, Salisu Maji Ahmad Gwangwazo, domin ya ɗora akan irin ayyukan alkhairi da ya saba yi. Ina kira da matasa da su duba irin nagarta ta ɗan takararmu. Misali, ɗan takararmu idan ka kalle shi a jihar Kano ba shi da haushin kowa. Babu wani mutum mahaluki, reasonable person, da zai ce ma Nasiru yana da haushinsa. Idan ka kalla, ya yi aiki da mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya gama aiki da shi lafiya successfully. Ya yi aiki da mai girma Dr. Malam Ibrahim Shekarau, ya yi aiki da shi ya gama lafiya, alhamdulillah. Yanzu yana aiki da mai girma babanmu, jagoranmu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma cikin ikon Allah shi ma muna sa ran zai gama aiki da shi lami lafiya. To saboda haka ina kira da matasa. Akwai wata jita-jita da nake ji, ko in ce wasu maganganu da wasu suke wai cewar wai ba ku da 'yan majalisun tarayya, ba ku da sanata, sanata ɗaya gare ku, yaya za a yi ku ci gwamnatin jihar Kano? To in banda mutane suna da mantuwa, a 2011 mutanen nan ba ku da ɗan majalisa ko ɗaya. A 2019 kuna ba ku da ɗan majalisa ko ɗaya, ba ku da ɗan majalisar sanata ko ɗaya, amma kuka fito kuka ce kun ci zaɓe. To balantana mu da muke da kwamishinoni da MD MD da ciyamomi da SA SA da daraktoci. Haba, ai ya kamata al'umma ku tuna ba. Sannan mu fa muke da gwamnatin nan, misali duk wani harka ta mobilization da za mu yi wa al'umma mu muke da shi. Su kuke tunanin ba za mu ci zaɓe da shi ba? A ina mai tabbatarwa da duk magoya bayan jam'iyyar APC da su kwantar da hankalinsu, su fito su yi zaɓe lami lafiya. Kuma dukkan wani jita-jita da mutane suke cewa za a yi fitina, za a yi rigima, za a yi, wallahi tallahi ba mu da shirin tada hankali, ba mu da shirin fitina. To ina ma ga wanda yake sa ran zai nasara, ina shi na tada hankali? Alhaji, idan ka ji ana a yi fitina, ai tunani kake ta baka da nasara. Idan baka da nasara, tunda su yanzu gaskiya sun tabbatar ba za su ci zaɓe ba, tunda sun tabbatar ko ba za su ci zaɓe ba, yaya za a yi su shigo da wani abu wanda idan an gama zaɓe daga baya za su ce ai irin abin da ya faru aka yi musu a baya? To ina kira da al'umma da su fito kwansu da kwarkwata ranar zaɓe. Ku fito da wuri, ƙarfe 7 ku zo bakin akwati ku hau layi. Ko da ba a kawo kayan zaɓe ba, ku yi haƙuri, jiran da za ku yi na ɗan lokaci ne, za a kawo muku kayan zaɓe. Ku fito ku zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan gwamnan jihar Kano. Ku fito ku zaɓi dukkan 'yan majalisunmu na jihar Kano da suke nema. Musamman ni dai ina kira da 'yan ƙaramar hukuma ta birni da su fito su zaɓan mana jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa.